Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi. A yau insha Allah zan fara answering wa'innan tambayoyin da duk subscribers ɗinmu suka yi da viewers ɗinmu. Na yi video kwanakin baya, shine last video da na ɗaura a wannan channel ɗin, shine na ce duk wani muka yi godiya ga cikanmu 1000 subscribers. Sannan na ce duk wanda yake da tambaya ko wani abu ko wani video da yake so a yi mai a wannan channel ɗina, ya ije comment, ya yi dropping comment. Insha Allah zan bi video ɗin ɗaya bayan ɗaya, kowanne zan yi video akai kuma na yi bayani akan abin da mutum yake so. Saboda haka idan baka yi tambayan ka ba, sai ka koma kan video ɗin ka ijje comment ɗinka, insha Allah zan amsa tambayan ka. Zan fara da mutum na farko wanda shi yake tambaya, yake cewa, wato mutum na farko na cewa, "Subscribers nake buƙata da kuma viewers. Ina so ka yi min bayani akan wasu hanyoyi zan bi wajen samun subscribers da view and viewers, da kuma wajen da ya kamata na ina sharing post ina domin samun subscribers da viewers." A taƙaice videos yana son a mai bayani akan yadda zai, wato wannan a taƙaice dai YouTuber ne, yana son a mai bayani akan yadda zai samu subscribers da kuma viewers da kuma ina zai yi sharing videos ɗin shi idan ya yi a social media platform da muke da su. To a yau insha Allahu na zo da hanyoyi guda biyar wanda zan ba da na samun subscribers da viewers da kuma na'am, da subscribers da viewers da masu kallo ke. Abu na farko wanda ya kamata ka sani shine ka san suwaye viewers ɗinka. Idan kana son ka samu subscribers da viewers a YouTube, dole ka san su wane ne audience ɗinka, wane ne target ɗinka, wane ne viewers ɗinka, su waye suke kallon video ɗinka. Dole ka san su waye. Idan baka san su waye ba, bayan da za ka yi kace za ka samu subscribers da viewers. Amma idan ka san su waye, idan ka ɗora video, su waye za su kalla, su waye kake son video ɗinka ya reaching to. To kaga idan ka san duka wannan, insha Allahu za ka dinga gyaggyara wasu abubuwa, kuma za ka san specific mutanen da kake so. Idan misali kana video akan Turanci ne, kana English ne, dole kaga kenan ɓangaren duk waɗanda suke jin Hausa, Turanci za ka dinga yi wa video. Idan kana yi wa misali Hausa ne, abin da ya shafi Hausa kamar irin nawa, to kaga duk waɗanda suke Hausa, video ɗinka zai zama su ne target ɗinka. Idan 'yan Nigeria ne, Libya, Niger da sauransu duka, to dole ka san su waye viewers ɗinka, me viewers ɗinka suke so. Dole duk sai ka yi bincike akan wannan. Wannan za su baka dama wajen samun subscribers da kuma viewers. Abu na biyu shine "What will my viewers benefit from your video?" Shine wasu abu ne, wani abu ne viewers ɗinka za su amfana daga cikin video ɗinka. Wasu abubuwa ne viewers ɗinka idan ka yi masu kallon ka za su amfana. Saboda duk wanda zai zo ya kalli video ɗinka, tabbas akwai abin da yake so ya cimma, akwai abin da yake son ya amfana. Idan ba abin da zai amfana, me yasa zai zo ya asaran datan shi yana kallon video ɗinka? Ba zai yi asaran datan shi ba ya zo yana kallon abin da ba zai amfana da shi ba. Shi yasa duk wani viewers da kake gani, duk wani wanda zai zo ya kalla video ɗinka, akwai dalilin da ya kawo shi ya kalla video ɗinka. Dole akwai abin da yake son ya amfana. To idan babu abin da zai amfana, kaga kenan ba zai zo wajen nan ba. Dole ka san menene viewers ɗinka za su amfana idan ka yi wannan video ɗin ko kuma idan ka ɗora video ɗin a channel ɗinka. Sannan abu na uku shine akwai abin da ake kira YouTube Analytics. To idan kana son ka samu subscribers, wannan na da matuƙan amfani sosai ga duk wani YouTuber, ga duk wani mai ɗaura video a YouTube. Yana da matuƙan amfani. Kai ko da fim kake ɗaurawa, ko da wa'azi kake ɗaurawa, ko da a ce labaru kake ɗaurawa ko cartoons ko menene, dole yana da matuƙan, wannan abin yana da matuƙan amfani. Saboda wannan ba za ka taɓa karanta analytics na videos ɗinka ba. Dole sai ka san, sai kana da wani application da ake kira YT Studio, YouTube Studio kenan. Idan zan yi bayani insha Allahu a videos ɗinmu na gaba, zan yi bayanin wannan shi YouTube Studio filla filla, saboda yana da yawa sosai kuma yana da matuƙar amfani ga duk wani YouTuber. Saboda a cikin wannan zaka san how many subscribers kake da su. Idan kuɗi ake biyan ka, zaka san nawa nawa ake biyan ka, idan nawa za a biya ka wannan shekarar, nawa za a biya ka a videos ɗinka. Idan sannan zaka san su waye viewers ɗinka, zaka san wato mutane nawa suka kalla videos ɗinka, zaka san mutane nawa suka yi comment a video ɗinka. Duk ta wannan application ɗin yana da YouTube da kansu suka kawo, ba wani application ba ne na daban. YouTube da kansu suka buɗe wannan application saboda sauwaƙa wa duk wani YouTuber wanda yake ɗaura video a YouTube. Saboda haka dole ka san under wannan reading a YouTube analytics ɗin nan, wannan shi analytics ɗin, akwai abubuwa daban-daban wanda ya kamata ka sani. Shine wato kaman su click.
Zan shiga application ɗin yanzu saboda kowa ya ga me application ya kunsa. Zan yi bayani sama-sama ne. Yanzu za ku yi downloading ɗin shi. Zan yi bayani insha Allah a videos ɗinmu na gaba insha Allah, saboda yana da yawa sosai. Ga yanda application, kun ga yanzu AJY Media, kun ga idan kuka duba farko za ku ga viewers, my viewers, watch hour time da kuma subscribers, duk za ku gani a wannan da videos ɗin duk za ku gani. Saboda haka idan kana son ka samu subscribers, dole ka san, dole ka karanta, ka dinga karanta YouTube analytics ɗinka. Kuma ba za ka karanta YouTube analytics ɗinka ba, dole sai kana da wannan YT Studio ɗin, wannan application ɗin kenan. Zai baka daman ka gane cewa mutane nawa suka danna kan video ɗinka suka kalla, mutane nawa suka danna kan video ɗin, how many viewers, wato click through rate kenan, shine mutane nawa suka danna kan video ɗin, ba waɗanda suke kalla ba har complete, a'a, waɗanda ma suka danna kan mutane nawa. Shi wannan a YouTube Studio ɗin zai baka daman ka san su waye. Sannan zaka san su waye viewers ɗinka. Sannan zaka san viewers ɗinka daga ina suke zuwa, daga Nigeria ne kaɗai ko kuma daga Saudiya, Chadi, Libya, Niger, duk zaka sani da wannan application ɗin. Sannan zaka san wani time YouTube viewers ɗinka suke zuwa suna kallon video ɗinka. Kaga kenan idan ka san time inda viewers ɗinka suke zuwa suna kallon video, daidai lokacin zaka dinga ɗaura video. Idan misali viewers ɗinka, idan ka duba zaka ga wasu viewers ɗin yawanci wasu ƙasashen zaka ga da safe suka fi kallo, da safe musamman Lahadi da Sunday, Saturday da Sunday sun fi zama free, ba su da komai. To kuma idan suka zama free ba su da komai, wani time ne suka fi zama free ɗin? Zaka ga kila wasu 9 o'clock na safe, wasu na yamma, wasu na dare, wasu makamancin haka. To dole duk sai ka san wannan abin kafin ka cimma burinka, kafin ka cimma samun subscribers da kuma viewers. Idan har kana son ka samu subscribers da viewers, dole ka ganga karanta wannan abubuwan, wato YouTube analytics. Sannan zaka san watch hour time ɗinka. Kun san kafin YouTube su fara biyan ka, dole sai kana da 4000 watch hour time. To da wannan application YT Studio da kuma shine zai baka dama ka gane cewa how many watch hour time kake da shi a kowane video da kuma complete videos ɗinka nawa ne. Shin ka ma kai 4000 ɗin ko kana behind, an baka a can kwana sosai. To da wannan YouTube analytics, in kana karanta YouTube analytics ɗinka duk da su zaka gane cewa ga abubuwan da suka kunsa. Sannan abu na huɗu kenan shine linking your videos. Dole sai ka zama kana linking in videos ɗinka akai-akai. Ta yaya za ka yi linking in videos ɗinka? Shine za ka iya adding, za ka iya haɗa playlist. Duk YouTuber ya kamata a ce ya san me playlist yake buƙata. Mun yi bayani shi ma akan videos ɗinmu na baya. Duk zan ije muku linkin a description, duk wanda yake so ya kalla sai ya kalla. Akwai playlist wanda za ka jejjera video ɗinka kashi-kashi yanda ya kamata. Idan misali video ɗinka ya ƙunshi kashi abubuwa daban-daban ne, kila graphics, kana koyar da graphics, kana koyar da logos, kana koyar da application, kana da, to duk za ka iya jera su a playlist. Da viewers ɗinka sun zo suna zuwa kan playlist ɗin, za su ga video ɗin ga sunan barkatai a waje ɗaya. Idan ya kalla wannan ɗayan ba, ya je ya ƙara nemo wancan, a'a, wahala ne. To amma a playlist ɗin nan zaka ba zai ba wato YouTubers ɗinka, zai ba viewers ɗinka dama wajen gane, wajen samun sauƙi wajen kallon videos ɗinka. Kaga kenan za ka iya samun subscribers da viewers. Sannan daga cikin linking your videos ɗin nan, haɗa videos ɗinka, shine amfani da cards. Akwai abin da ake kira cards a YouTube, shi ma in Allah da za mu yi bayani. Sannan akwai abin da ake kira end screens. Shi end screens, shi cards yakan yi popping up ne. Idan misali ya danganta da yadda mutum ya yi setting ɗin shi. Wani sukan yi setting ɗin shi a farkon videos ɗinsu, za ku ga wani alaman sanda ya ɗan bulluko a saman video ɗin mutum. To idan ka
Sannan shi end screens kuma shi yana zuwa ne a ƙarshen video. Za ku ga wasu, zan yi ma sa shi a wannan video na a ƙarshe insha Allah. Za ku ga in kuka duba ƙarshen video, za ku ga wasu videos sun fito wanda idan ka danna zai direct ɗinka zuwa video na gaba. To saboda haka linking your videos yana da matuƙar amfani, ka dinga haɗa videos ɗinka saboda a dinga kawo mutane YouTube su dinga kawo mutane a recommendation video. Zaka ga kana samun viewers. Mutum yana kallon wannan video ɗinka, in ya ji daɗin shi zai kaga ya je next. Ba sai ya je yana shan wahala yana nemo ina video ɗinka, ina yake, ina yake, a'a, duk suna nan a haɗe a waje ɗaya. Sannan abu na ƙarshe shine making research before creating your content. Sai ka zama kana making research, kana koyan abubuwa daban-daban, su editing in video, yadda zaka tsara videos ɗinka duka.
Idan kana koya, insha Allah, idan videos ɗinka suna fita da kyau da clearly da sauransu, to in Allah ya yarda zaka ga kana samun viewers da kuma subscribers. Amma idan baka koyan abubuwa kafin, kawai kana zuwa kai kana tashi kawai sai ka ɗauko video ka ce zaka haɗa, to kaga ba za ka dinga samun subscribers ba gaskiya. Mutane ba za su ji daɗin videos ɗinka ba. Amma idan ka koya abu sosai, bayan ka koya, tunda kai ka zama content creator ne, ka koya abu sai ka zo ka koya wa jama'a, to zaka ga mutane suna amfana sosai kuma za su dinga jin daɗi, suna dawowa kan videos ɗinka, suna dawowa ɗaya bayan ɗaya.
Sannan tambayan ka na ƙarshe shine ka ce a ina ya kamata ka dinga yin posting ɗin, inda ya kamata ka dinga tura video ɗinka ana kallo. Wannan shi ma abu ne mai zaman kanshi, kuma zan yi bayani insha Allahu a videos ɗinmu na gaba masu zuwa. Amma daga inda ya kamata ka dinga tura link ɗinka, irin su Facebook suna da matuƙar amfani, akwai jama'a sosai. Irin su WhatsApp ma akwai groups groups, zaka ga suna buƙatar irin wa'innan abubuwan. Sai ka duba irin groups ɗin da suke buƙatar link naka na irin Hausa. Ba za ka je ka ce za ka tura kana yin Hausa kuma ka je za ka tura a inda ake Turanci ba, kaga ba wanda zai kalla video ɗinka. Amma idan kana turawa inda mutanenka suke, inda ka gane cewa wannan suna buƙata, to in Allah ya yarda za ka ga ka samu subscribers, ka
zama ɗan sele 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 ko. To irin su TikTok ma duka za ka iya ɗaura video ɗinka, kana ɗan sa short short clip hakan nan kana sassawa, insha Allahu za ka ga mutane suna jin daɗi, kuma a hankali mutane za su dinga biyo ka kan YouTube ɗinka.
Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu wannan. Ina fatan wannan bidiyo ɗin ya burge kai, kuma da kai tambaya ina fatan ka amfana kuma za ka amfana insha Allah idan ka aikata dukkan abubuwan da na faɗa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.